Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan halin da yankin arewacin wannan ƙasa ya samu kai na ci gaba da zama cikin duhu sakamakon lalacewar manyan layukan wutar lantarki karo na biyar cikin makonni 2. Wasu masu kishin yankin na ganin da gangan ake shirya wannan makarkashiya da nufin haifar da koma baya ga ci gaban tattalin arzikin yankin. Da alama yunkurin shugaba Bola Ahmed Tinubu na yin garan bawul ga majalisar zartarwa na shirin buɗe wani sabon shafi a fagen siyasar jihar Kano. Da aka fara samun musayar yawu tsakanin gidajen imanin siyasar tsohon ministan gidaje Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da na Honorable Abdullahi Yusuf Ata da ya maye gurbin ruwa baban. Yayin da jam'iyyar APC ke da shakku kan ganin yadda zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin Kano zai kasance dogaro da hukuncin da kotu ta zartar. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce babu wata barazana da ta isa ta hana gudanar da wannan zaɓe a ranar Asabar mai zuwa, don haka babu gudu ba ja da baya. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. A karo na biyar cikin makonni 2 kenan ana samun lalacewar wutar lantarki a Najeriya da hakan ke zama wata babbar barazana ga makomar tattalin arzikin ƙasar. Na baya-bayan nan, kamar yadda aka sani, shine lalacewar manyan layukan da suka yi dakon wutar zuwa yankin arewacin wannan ƙasa a ranar Lahadin da ta gabata. Wanda kuma kamfanin TCN da ke da alhakin rarraba wutar ke cewa ya dukufa domin ganin ya shawo kan wannan matsala da ke neman gagarar kundila. Ko da yake wani ɓangare na ɗora alhakin faruwar hakan a wuyan 'yan ta'adda da ke lalata kayayyakin lantarkin. Amma a hannu guda masana a fannin na alakanta lalacewar da tsufan da kayayyakin suka yi sakamakon jimawa da suka yi ba a canja su ba. Su ma dai 'yan siyasa na da irin nasu hangen kan wannan matsala da ke barazana ga makomar arewan da Honorable Shehu Isa Direba, duk da kasancewarsa guda cikin 'ya'yan jam'iyya mai mulki ta APC. Ya ce ba zai bari soyayya ta rufe masa idanu wajen faɗa wa gwamnatin gaskiya ba, tunda dai sun fahimci bita da kullun da ake wa yankin na neman wuce makaɗi da rawa.
Lokaci ya yi da shugabanninmu ya kamata su farka su kuma kalubalanci bita da kulli da ake yi wa yankinmu na arewacin Najeriya. Abin da ya tashi hankali na shine wannan harkar rashin wutar. An yi mana bita da kulli akan harkar rashin tsaro, ba mu fita daga ciki ba, yanzu kuma an juyo kan arewacin Najeriya akan harkar matsalar wutar lantarki. Wannan harkar matsalar wutar lantarkin za ta ta'azzara abubuwa, musamman na rashin tsaro da rashin aikin yi, domin mutane da dama da suka dogara da wutar lantarkin nan suke sana'o'i, yaranmu matasa suke samun mafaka. Yanzu in ka ga kaji da nama yanda suke lalacewa da masana'antun da suka dogara da wutar lantarki, to wannan ƙalubale ne ga musamman shugabanmu wanda shine jagoran arewacin Najeriya, mai girma mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, da mai girma Deputy Senate President Sanata Barau Jibrin, da gwamnoninmu na arewacin Najeriya kafataninsu, da 'yan majalisunmu da sanatocinmu. Wajibi ne su tashi su kalubalanci wannan abun, domin suka bashi wannan matsalar ta rashin wutar lantarki ba za ta haifar da yankinmu na arewa ɗa mai ido ba.
Tsohon yase Shehu Isa Direba kenan, guda cikin na hannun daman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da yake shehun batu yake kan makomar arewa, wannan ce ta kai mu gabar garan bawul ɗin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ministocinsa a ranar Larabar da ta gabata. Garan bawul ɗin da ya fara haifar da cece kuce a fagen siyasar jihar Kano biyo bayan musanya Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da Honorable Abdullahi Yusuf Ata, waɗanda dukkaninsu 'yan asalin jihar Kano ne. Kafin mu ji dambarwar da ta fara kunno kai, mu yi ratse jihar Jigawa, jihar da ita ma ta ƙara rabauta da mukamin ministan ma'aikatar ilimi da ake dabda damƙawa Dr. Suwaiba Sa'id Ahmad. Wacce Umar Faruk Ja'oji ke cewa babu shakka jagaban ya yi kyan kai kasancewar ya ɗora ƙwarya a bisa gurbi na ta.
An ɗauko jaruma ƙwararriya wacce take da hangen nesa, kowa ya san kazar-kazar ɗinta, Dr. Suwaiba. Wannan Indiya jam'iyyar APC mai girma shugaban ƙasa zai dinga zakulo irin wannan ƙwararru wanda suka san me suke, mun tabbata insha Allah an ɗauki hanyar gyara.
Kana ga mukamin minista da shugaban ƙasa zai wa Dr. Suwaiba, za ta iya riƙe wannan kujera?
A zai iya riƙewa, tun da ka ɗauka ai da yadda ta yi fama da tashi na ɗalibai a Makaranta za ta baka admission, ta ƙoƙari ta ga a ina kake, me kake yi, da irin pushing da take na matasan mu su yi karatu. Bawa Dr. Suwaiba an aje ƙwarya ne akan gurbinta. Muna godewa jagoran mu mai girma Minista Badaru Abubakar na tsaro, irin kowa ya ga yadda ake dan samun kwanciyar hankali. Muna yaba masa irin wannan namijin ƙoƙari da suke ta ɗauka akan harkar tsaro a ƙasar nan. A nan kuma ina so na gode mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi bisa namijin ƙoƙarin su suke duba su gano su hange idan an ce su ba da damar wanda zai kawo wa jihar ci gaba.
Ba ga iya mutan Jigawan su Umar Faruk Ja'oji kaɗai ke son barka da samun Dr. Suwaiba a matsayin minista ba. Su ma Kanawa irin su Dini Falalu Fage na da ta cewa bisa nasarar ganin sunan Honorable Abdullahi Yusuf Ata a matsayin ƙaramin ministan gidaje.
Muna godiya da Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, nasarar da ka sa gaba ta gyaran Najeriya, Allah ya baka ikonta. Muna godiya da Baba Ganduje, wannan kujera da aka wullo mana ita ƙaramar hukumar Fagge kuma za ta wakilci Najeriya a ƙarƙashin Honorable Abdullahi Yusuf Ata. Wannan kujera ta minista Allah ne ya ba mu ita, kuma muna godiya da jagororinmu irin su Baba Ganduje da irin su Ahmed Bola Tinubu shugaban ƙasa da su Kashin Shettima. Wannan abu da aka yi mana, in Allah da za mu fidda Tinubu kunya. Dukkanin abin da ya kamata a yi na taimakon jam'iyyar nan, na taimakon gwamnatin tarayya a ta kai ga nasara, Honorable Abdullahi Yusuf Ata aikin shi ne zai ba da wannan nasara.
Amma kana ta godiya, baka gode wanda ake ganin shi wa da makarbiya gurin kasancewarsa na samun wannan kujerar ba, Sanata Barau Jibrin.
Duk wanda zai ce ma wane ne wannan abun bayan Baba Ganduje ne da Ahmed Bola Tinubu.
Barau ba wata rawar da ya
Ba masu ƙaunar jam'iyyar APC ba ne ba suke so su haɗa wannan fitinar. Shi Barau kowa nashi ne, duk wanda Allah ya bawa yana tare da shi.
Dini Falalu Fage yana aika saƙon godiya ga dukkanin waɗanda suke ruwa da tsaki wajen tabbatuwar wannan mukami ga tsohon kakakin majalisar dokokin Kano. Shi ko Honorable Murtala Abdullahi Gursum na da tabbacin wannan kujera da Atan ya samu ci gaba ne ga ƙasar baki ɗaya, ba ga iya 'ya'yan jam'iyyar APC kaɗai ba.
Ina tabbatarwa da dukkan 'yan jam'iyyar APC na Kano da ƙasa baki ɗaya za su amfani wannan kujera da aka ba Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata. Kuma duk wanda ya san shi ya san ƙwararren ma'aikaci ne kuma masanin doka, wanda dukkan ayyukan da ya yi, ɗan adam ajizi ne, amma muna da kyakkyawan zaton Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata idan ya je wurin tantance wannan, duba da ƙwarewarsa da gogewarsa, gogaggen ɗan siyasa ne, kuma shi Deputy Senate President Barau I Jibrin Maliya ya san ingancin Right Honorable Ata, kuma dukkan 'yan majalisar nan da Senate akwai mutuntaka a tsakaninsu da girmamawa. Ina da kyakkyawan zaton zai tsallake wannan tantancewa da za a yi a cikin sauƙi insha Allahu. Kuma abin da za mu ƙara cewa shine al'umma a taya shi da addu'a. Mutum ne mai haƙuri kuma mai kawaici. Na tabbatar da ba mutumin da zai je wurinsa ko ya masa text ko ya kira shi a waya ya gaya masa wani abu da ya shafi al'umma ci gaba wanda za a ga bai haɓaka komai a ciki ba. Muna taya shi da addu'a, wannan tantancewa da za a yi Allah ya tsallakar da shi.
Yayin da ahalin siyasa irin su Honorable Murtala Abdullahi Gursum ke murnar ganin Honorable Abdullahi Yusuf Ata ya samu mukamin minista. A gefe guda, masu nazarin siyasa irin su Alhaji Bashir Hayatu Jantile na ganin shugaba Tinubu ya tafka babban kuskure da ya sauke ruwa baban daga mukamin minista, musamman idan an yi duba da nagartarsa da kuma yadda yake wakiltar mutan Kano a birnin tarayya Abuja.
Shirin Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, Tinubu ya kuskure, wanda suka ba shi shawara i wannan abu wallahi makiyansa ne, saboda duk wani wanda yake da makami daga jam'iyyar APC, in dai APC sunansa ya kama a Kano, babu mutumin da yake ganin darajar ɗan adam da ɗan siyasa irin Audu Gwarzo. Babu wanda za ka je ka kwankwasa ƙofa ya ganka sai Audu Gwarzo a Abuja. Babu wanda za ka yi mar waya ya ɗaga Abuja sai Audu Gwarzo. Babu wanda za ka je ofis ɗinsa ba appointment ka gan shi sai Audu Gwarzo. Babu wanda baka nemi taimako ma ya maka barantana ka nema sai Audu Gwarzo. Duk ɗan siyasar da yake jihar Kano, ko wasu jam'iyya yake yi, ko PDP ko Kwankwasiya, barantana tasa APC, ƙofar Audu Gwarzo a buɗe take a gunsa. Shi ya yadda wakilin jihar Kano ne ba wakilin jam'iyya ba. Ya girmama mutane, ya ba su kayansa, ya mutunta su, ka gani sanda kake so, ka buga waya ya ɗauka. Ba jam'iyyar APC aka yi ɓarna, Kano aka yi wa ɓarna gabaki ɗaya. Mutum ne wanda yake girmama ɗan adam.
Ifsa Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, guda cikin masu nazarin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya. Da wannan kuma mu faɗo cikin siyasar jihar Kano tsundum da ya rage kwanaki 2 a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Zaben da mabukata kujerun ke ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe a mazaɓin da suke fatan dafewa.
Farawa da yankin ƙaramar hukumar Tofa da ɗan takara a jam'iyyar NNPP Honorable Yakubu Ibrahim Adis yayin yaƙin neman zaɓen da yake ke shan alwashin kawo ƙarshen dukkanin wata matsala da ke addabar wannan yanki.
To al'ummar Ginsawa, ina son tabbatar mana ɗaya da cikin matsalolin ma ta kanta muka zo muka shigo nan. To na san wannan al'amari yana ciwa al'umma wannan ƙasa tuwa ƙwarya. So Allah da za mu tsaya mu duba mu gani me ya kamata mu yi a kai. Idan Allah ya sa ku ba mu goyon bayan ku da guda ku, idan Allah ya kai mu ofis, to za mu ga irin abin da mu yi a kai wannan. So shi kamar da shi mai girma mai tara ya faɗa, wannan matsala ta Ginsawa ta sa ba mu gudunmawa, muna alfahari da ita. So wannan goyon bayan da gudunmawa da kuke ba mu, yau gashi mun shigo muna ƙara neman arziki a gare ku, muna ƙara roƙon ku wannan gudunmawa da kuke ba mu, da Allah ku fito ranar Asabar a yi dafi a ba mu goyon baya, da kuma insha Allah za mu tabbatar muku da cewa mu ɗin 'yan halal ne. Kuma ina gaya muku, jagoran injiya da Tiraji Musamman Kusa, kowa ya gaira alkhairi ne mana jihar Kano, wanda shi ma yanzu mai girma gwamna ya dora kan wannan ayyukan nasa. Mu ma kuma an zaɓo su taurari wanda muke son insha Allah ta'ala nan da wasu 'yan kwanakai kaɗan za mu zama ɗora kan wannan ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna yake mana.
Daga ƙaramar hukumar Tofan da Honorable Yakubu Adis ke neman kujerar shugabancin yankin matsallaka ƙaramar hukumar Gabasawa. Da wakilin yankin a zauren majalisar dokokin Kano Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu ke tabbatar da nagartar Pharmacist Sagir Usman Tarauni da ke neman mutan Gabasawan su amincewa ɗarewa kujerar shugabancin ƙaramar hukumar.
Wannan ɗan takara tamu Pharmacist Sagiru Usman Tarauni jajirtacce ne a dama da ya samu na wata 6 da ya yi na kantomar riƙo. In ya shiga ofis, in Allah ya yarda, zai ci gaba da abubuwa na alkhairi a faɗin ƙaramar hukumar Gabasawa. Kamar yadda muka zo muka shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Gabasawa, muka yi alkawari ni da Muhammadu Ciroma na Laraba a akwatinan mu 164, ku shaida ne, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. A wannan dama da muka samu a matsayina na ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gabasawa, mazaɓin nan guda biyar na arewa don mun shiga mun yi abubuwa na alkhairi.
Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu kenan, mataimakin bulaliyar majalisar dokokin jihar Kano kuma wakilin Gabasawa a zauren. Can a ƙaramar hukumar Dalama dai a wannan rana Abdulaziz Ili Dambazau ya zo domin ba da tabbaci kan yadda jagorori da 'ya'yan jam'iyyar NNPP a yankin suka samu nasarar raka Honorable Siraja Imam mazaɓar Goburawa domin neman sahalewarsu ya zama shugaban ƙaramar hukumar Dala tushen birni.
A yau Alhamis 24 ga watan 10 2024, a ƙarƙashin shi ma jagorancin Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare da ɗan majalisar tarayya Aliyu Sani Madakin Gini da ɗan majalisar jiha Lawan Usaini da kwamishinan Ali Namadi da MD Hamis Dogon Nama da Baba Sharif Dala da Sha'ibu Anto da Mustapha Anwar, shi ma mun haɗu mun je mun raka ɗan takararmu na shugabancin ƙaramar hukumar Dala, Siraja Imam Dala, da mataimakinsa Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare da sakatarensa Sharu Mannar. Mun shiga mazaɓar Goburawa, babban mazaɓa ta ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar ɗan takararmu na shugaban ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar da ta kowace mazaɓa kawo ƙuri'a, mazaɓar da duk wanda zai zama gwamna a Kano sai da ƙuri'ur 'yan mazaɓar Goburawa, inda a nan ne 'yan mazaɓar suka fito suka ce Siraja wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi, ka koma ka gaya Madugu da Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano cewar sun yi alƙawarin Siraja kai za su zaɓa. A nan ma dai Siraja bai gushe ba ya ƙaddamar da ɗan takarar kansalan wannan mazaɓa. Alhamdulillah, muna godiya 'yan mazaɓar Goburawa, mun gode, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Honorable Abdulaziz Ili Dambazau kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Dala. Jami'ar APC ma dai ba barta a baya wajen ci gaba da yaƙin neman zaɓen kujerun shugabancin ƙananan hukumomin Kanan ba, duk da takaddamar da ke faruwa tsakanin jam'iyyar da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta KANSIEC. Honorable Ilyasu Adamu Ilyasu shi ke neman mutan Gyaɗe-Gyaɗe ta Arewa su amincewa zama kujerar kansilan wannan mazaɓa. A yayin da yake karɓar tutar wannan takara, an jiyo shi yana bayyana farin ciki tare da aika saƙon godiya ga jagororinsa na siyasa da suka yi ƙoƙarin ganin ya kai ga wannan mataki.
Yau gashi ranar Alhamis an ɗau tuta an bamu ta takarar kansila a wannan mazaɓa tamu ta Gyaɗe-Gyaɗe Arewa. Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Sannan ba za mu manta ba da jagororinmu na wannan jam'iyya, tun daga kan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa shugaban jam'iyya na jiha Alhaji Abdullahi Abbas. Sannan muna ƙara godiya ga shugabancin caucus na wannan Mazaɓa ta Alhaji Talla mai unguwa da dukkan jagorori na wannan jam'iyya ta mai albarka ta APC, muna godiya. Sannan ba za mu manta da mai gayya mai aiki ba, jagoran mu, abin alfaharin mu, Honorable M Nasir Ja'oji.
Honorable Ilyasu Adamu Ilyasu kenan, ɗan takarar kansila a mazaɓar Gyaɗe-Gyaɗe ta Arewa a ƙaramar hukumar Tarauni cikin jam'iyyar APC. Shi ko Basir Dauda Kunya tattaki yau tun daga yankin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, domin ya yaba wa wakilinsu na tarayya Honorable Sani Adamu Wakili bisa yadda ba dare ba rana yake ƙoƙarin kawo yankin ci gaba ga rayuwarsu.
Na zo in yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, Right Honorable Sani Adamu Wakili, bisa irin ayyukan alkhairi da ya bijiro da su, bisa irin ƙudirce-ƙudircen da ya shigo da shi. Muna masa fatan Ubangiji Allah ya shiga lamarinsa, especially yanzu ka duba mazaɓata ta Kunya a ƙaramar hukumar Minjibir, akwai aiki da ya shigo da shi na aikin block wanda insha Allah nan ba da jima ba za a ƙara sa shi. Akwai kuma aikin alheri da ya tunkaro mu wanda ɗan majalisar tarayya ya jajirce a kai, wanda ya yunkuru zai kawo shi ƙaramar hukumar Minjibir.
Wani aiki kenan?
Kamar irin aikin 3 km na Kunya, muna da ƙudirin wannan aiki insha Allah za a tabbatar da shi nan ba da jima ba. Akwai ayyukan tsakanin Ungogo da Minjibir, titin Bacirawa kwanan Madugu da kuma sololi da aka sassa da kuma aikin asibitin ɗan Tamashi. Akwai kuma ajujuwa ma da aka yake yi yanzu haka a Tudun Fulani da Rijiyar Zaki. To akwai irin waɗannan ayyukan alheri da yake bujuro da su wanda ma so mun taɓa ne kafin ma manya-manyan ayyukan masu zo.
Ku dai kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Insha Allah kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Right Honorable Sani Adamu Wakili yau tafi jiya.
Matashi Basir Dauda Kunya kenan daga yankin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir. Shi ma dai Comrade Kabiru Situwari Gado, hadimin gwamnatin Kano a ma'aikatar lafiya, ya zo ɗauke da wani saƙo da ke ganin kaf cikin kwamishinonin jihar babu mai ƙoƙarin Dr. Abubakar Labaran Yusuf wajen sauke nauyin amanar da aka ɗora masa.
Muna so mu yabawa mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, duba da duk duniya ta ga abin da ya na alkhairi a wannan satin. Ranar Talatan nan da ta wuce ya raba ofa kimanin guda 250 a jihar Kano ta harkar lafiya, daga kan security zuwa cleaners zuwa messengers. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, mai girma kwamishinan lafiya, ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk jihar Kano babu wani kwamishina zakakuri mai aiki ba dare ba rana a jihar Kano sama da mai girma kwamishinan lafiya.
Sai dai daga wani ɓangaren kuma mutane suna ganin har yanzu asibitoci da harkokin lafiya suna cikin halin ni'yasu, duba da cewa har yanzu asibitoci mata suna haihuwa a ƙasa da abubuwa makamantan haka.
Alhaji, kullum mai girma kwamishinan lafiya faɗi tashi yake akan abubuwan da suka shafi harkar lafiya. Ko jiya mai girma kwamishinan lafiya ya je asibitin Hasiya Bayero da daddare domin ya ga yadda aiki yake gudana. Kuma ana ta ƙoƙarin shawo kan waɗannan matsaloli. In gayawa al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado, ranar Asabar a fito a zaɓi mai girma Muhammadu Sani Salisu Jili. Wannan saƙo ne na Alhaji Al'aro Rimin Gado.
Ba wai ya Comrade Kabiru Situwa kaɗai ke yabawa kan ƙoƙarin da gwamnatin Kano ke yi a fannin lafiya ba. Shi ma Honorable Wada Ibrahim Daho yabawa yake tare da bayyana jin daɗin ganin ranar da gwamnatin Kano ta amince da yi musu gyaran wani titi da ya jima yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Ina so da bayyana godiya da farin ciki na ga mai girma gwamna da jagoranmu Injiniyar Musa Kwankwaso bisa amincewar gwamnatin jihar Kano da ta yarda akan za a mana titi daga Fanda zuwa Hamdullahi zuwa Albasu, ya haɗa zuwa garin Sakwaya, shi karamar hukumar Dutse cikin jihar Jigawa. Wannan titi da an mana shi, wato an bunƙasa mana tattalin arziki na wannan yanki namu, kuma al'ummar karamar hukumar Albasu muna masu cike da farin ciki da nuna jin daɗi bisa yadda mai girma gwamna ya kalle mu a matsayin wadda ya ga muna cikin halin da muke ɓata taimako na yadda a yi mana wannan aikin hanya mai mahimmanci wadda ƙunshi al'umma daban-daban. Guri ne mai cike da arzikin noma da kuma yara matasa 'yan makaranta masu zirga-zirga a tsakani da kuma wuraren noma masu muhimmanci wanda ya sadar da zumunci tsakaninmu da jihar Jigawa da kuma 'yan uwanmu na sauran yanki daban-daban, domin zai haɗe da titi Maiduguri zuwa ainihin ƙaramar hukumar Dutse, ya huce ya kuma dawo Kano, ko dai ka biyo ta Kano Huguma ko dai ka dawo ta Shiwarin. Dukkanin wannan titi ya zai sadar da mu da zumunci da bunƙasa arziki ga al'ummarmu.
Honorable Wada Ibrahim Daho na wannan batu ne a sa'ilin da Aminu Ibrahim ya bakunce mu domin isar da wani saƙo da ya ce mutan Rikadawa ne suka aiko shi domin ya isar ga abokan hamayyarsu na siyasa.
Abubuwan da muke ta gaya wa mutane na Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Shi suka kalla suka yi maka abin da ka je za ka yi mana burin-burin ka buɗe wasu 'yan ɗakuna ka ce ka buɗe wata makaranta. Shi yasa matasan Rikada ba matasa ba ne irin wanda ake ka tara kai musu ihu su zo suna cewa tun da su sun makance. To mu matasan Rikada ba makafi ba ne. Kai ma ka san Rikadawa tushen siyasar ka ce tun farko asali da ka fito neman ɗan majalisa da 'yan Rikadawa ka haɗa kai ka samu nasara. Don haka muna kira ga kai jagoran makafi, wannan gari namu matsalar da muke ta gaya wa mutane cewar ƙaramar hukumar Madobi ta faɗa hannun 'yan sari, 'yan ibtila'in siyasa, wa'annan jagoranci irin naka na makanta. Ya za mu yi mu fita muna cewa ma kai ɗan ƙaramar hukumar Madobi ne? Madobi ta mutu, ba hanyoyi a mazaɓu 12. Madobi ta mutu, ba mu da asibiti, sai dai mu tafi na makota Bebeji ko mu tafi Kiru. Abin da 'yan Rikadawa suka yi maka shine daidai da kai, kuma abin da za mu yi maka a gaba idan ka dawo ya fi abin da aka yi maka.
Matashin ɗan siyasa Aminu Ibrahim kenan, inkiya Aminu William Rikadawa. Bari mu sake yin dawayya kan batun shirye-shiryen zaɓen ƙananan hukumomi da tun bayan hukuncin wata babbar kotun tarayya a nan Kano aka jefa wasu rukunin al'umma cikin rudani kan yiwuwar zaɓen. Sai dai da alama fashin bakin Honorable Labaran Abdul Madari kan wancan hukunci na ci gaba da sosaran magoya bayan jam'iyyar NNPP da ke fatan lashe kujeru 44 na ƙananan hukumomin jihar Kano. Cikin masu ganin baiken kalaman marasa rinjayen har da SA Alhajiji na Goda da ke mamakin yadda waɗansu marasa keshin Kano ke ƙoƙarin haifar da cikas ga wannan zaɓe.
Na ɗauka cewa Labaran Abdulmadari ɗan dimokuraɗiyya ne. Na ɗauka cewa zai kare martaba da mutuntaka na jam'iyyarsu inda take yi wa talakawa gashin ungulun mahaukaci. Ka duba irin hali na fatara da talauci da kamfa da yunwa da suka sa mutane a ciki. Amma wai Labaran ba abin da ya kwarance, wai sai ya zo yana cewa wai an ce za mu fito za mu yi zaɓe. Jihohi nawa ne suka fito suka yi zaɓen? Kai kanka kujerarka ana zargin ta haramun ce, amma ka zo kana cewa wai ba ma bin doka. Akwai marasa bin doka, marasa bin tsari irin ku.
Dan ya tunatar?
Wa zai tunatar? Akan me zai tunatar? Menene dalilin tunatarwa? Supreme Court ta ce a yi zaɓe, wasu kinibabbu su je su ɗauki ta su ce sun tafi su je su kai ƙara wai kai a yi zaɓe. To wa'annan su ne miƙiyan dimokuraɗiyya, maƙiya al'ummar jihar Kano, marasa son kishin a gina ƙasa, a gina 'yan ƙasa. Bari mu gaya maka Madari, ni ɗan Dawakin Kudu ne. Duk abin da kake tunani ka sake zama wai a zaɓe ka, wannan ma kujerar da ake tunanin ta haramiya kake kai, ba za a ƙara zaɓar ka ba. Ka duba ka ga yanzu an zo an kori mai girma Abdullahi Tijjani Gwarzo, baka iya magana ba. Duk inda Murtala yake so ije a gina al'umma, ana zargin Barau ɗin nan, shi kuma sai ya sa kafa baya so.
SA Alhajiji na Goda kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a kafafen yada labarai. Gwamnan da a wannan rana ya jagoranci baiwa 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi 44 na jam'iyyar NNPP tuta a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. A wajen taron nema aka jiyo gwamnan na aika saƙo ga waɗanda ke ƙoƙarin yin kafar ungulu ga wannan zaɓe. Yana mai ba da tabbacin cewa babu wata barazana da ta isa ta hana gudanar da wannan zaɓe a jibi Asabar idan Allah ya kai mu.
Yau kun nuna mana ku 'yan halaliyar camomi da kawunsiloli da muke da su wanda suka za a zaɓa in Allah ya yarda ranar Asabar. Muna so mu kira gare ku, ku fito kwanku da kwarkwata, zaɓe ba gudu ba ja da baya. Zaɓe ba gudu ba ja da baya. Muna so mu gaya muku duk jihohin faɗin Najeriya babu ta gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi. Saboda haka ba mu ga dalili da wasu makiya jihar Kano wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe. Ni ma zan muku tarimi ya ce uban kuturu, uban kuturu ya yi. Wannan gwamnati da wannan hukuma ta zaɓe na ƙananan hukumomi sun tabbatar da shi. Babu inda gwamnati ta kauce, babu inda hukumar zaɓe ta kauce. Muna kan turba madaidaiciya, kuma in Allah ya yarda zai ci gaba da ba mu nasara.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin abokan aiki da suka kai kawo wajen haɗa shirin, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Ɗansudu da Umar Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.